Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Shi fa har lokacin bai cire tsammani daga dawowar ta gida ba. Gani yake yi a kowane safiya za ta iya zuwa ta ƙwanƙwasa musu ƙofar gida. Baya so ya yi missing wannan lokacin mai muhimmanci sam. Mama ta ci gaba da cewa, a ganina da ka bar wajen aikinka ka zauna kana ta A ganina da ka bar wajen aikinka ka zauna kana ta walagigi daga wannan titi zuwa wancan, ka koma wajen aikinka mana, ko babu komai kaga a can za ka dinga yin ayyuka da sauransu. Nan fa. Ya gyaɗa kai a hankali, shi yasa dama aka ce duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsauni ba zai iya hango shi ba. Duk da cewa a wajen Sauda yake yini literally, amma kaɗaici bai taɓa barin shi ba daidai da ƙwarar zarra. Ƙila komawar shi wajen aiki can Ƙila komawar shi wajen aiki can do good to him. Ya yaye mishi kewa da kaɗaici da ma duk wasu ƙananan damuwoyi da suka mamaye mishi zuciya. Ya ce, "Haka ne mama, in Allah ya yarda zan koma bakin aikina zuwa ranar Laraba sai in koma. Tunda dama ba a riga an yi approving hutun nawa ba har yanzu." Mama ta yi ɗan murmushi cike da jin daɗi da farin ciki. Tana alfahari da yadda Abbas yake matuƙar girmama ta da duk wata shawarar tata a gare shi. Ya ce, "Ya yi kyau, Allah ya yi maka albarka. Allah ya baka duk abin da kake so, ya kare min kai daga sharrin duk wani abin ƙi da maƙiyi." Ya yi ɗan murmushi cike da jin daɗin addu'ar ta a gare shi ya ce, "Amin mama. Bari in leƙa wajen Mus'ab abokina, za mu je nan na ɗan kola da shi." Rabi da take cikin ɗaki ta yi caraf ta ce, "Yauwa, ka taho mana da kifi banda daga can." Shi da mama suka yi ‘yar dariya, ya ce, "To Rabi ta, kawo kuɗin kifin." Ta ce mishi, "To zo ka amsa." Ya kuwa miƙe babu gardama ya shiga ɗakin, ta buɗe lalitar ta ta ɗauko wata daɗɗauɗan ₦20 ta yi fari tas, sai an ƙura idanu ma sannan ake iya gano ko nawa ce. Dariya ta ciyo shi, shi dama ya san za a rina. Rabi ma da ta ga yana ƙyalƙyala dariya sai ta hau taya shi ta ce, "Mara kunya kawai. Kai yanzu kamar kai sai an baka kuɗin cefane, mai gida guda kamar ka. Haka kake so a yi auren ne?" Yana dariyar abin ya yi wa su mama sallama ya fita. Yana fita ita ma mama ta ɗauki hijabi ta leƙa wajen Rabi ta ce mata, "Zan leƙa wajen Malam Murtala in karɓi addu'o'i da ya ce zai turo min da rubutu da ya ce zai yi wa Abbas yau." Rabi ta ce, "To sai kin dawo. Ki gaida shi da iyalin shi kafin ni ma in je." Mama ta ce, "To." Abbas sai a daren ranar ya je wajen Sauda, ya same ta ta cika tsil da tumbatsa ta batse. Shi dama ya san za a yi hakan tunda ya ga ranar bata kira shi ba, bata kuma neme shi ba, ya san da walakin. Ya yi ƙasa da murya yana aikin lallashi cikin kwantacciyar murya ya ce, "Haba Hajiyata, haba Saudata, me na yi ne yau? A yi haƙuri, a faɗa min laifina." Ta wani turo bakin nata gaba ya sha jan baki kai ka ce jini ne. Ga ta baƙa da ita sai yawan Ga ta baƙa da ita sai ya wani mata kamar irin 'yan matan nan da suka fito daga ƙauyen ƙayau ɗin nan, musamman wata sakarar kwalliya da ta yi a ranar. Duk da cewa dama dai ba iyawa ta yi ba, tana dai dafkawa ne kawai. Babu kuma damar a ce bata iya ɗin ba, shi dai ya san da wani hali yake ciki na daban. Da babu abin da zai hana shi sanya ta a gaba yana mata dariya kamar wata kwantacciya. Cikin jijjiga kafaɗu da tattaurar murya, ita fa bata yarda ba, shagwaɓa take, ta ce, Bayan kai ne tun ɗazu baka kira ni ba, bayan ina ta kewarka. Maimakon ya ji abin ya burge shi, sai ya ji wani irin takaicinta ya kama shi, kamar ya same ta ya yi ta maska. Ya samu kanshi da tunano angel ɗin shi. Bai taɓa ganin macen da shagwaɓa take yi mata kyau kamar Hajjan shi ba. Ita abin comes naturally to her. Takan zo mata ne without her even trying. Wasu lokutan ita kanta bata ma san tana yi ɗin ba, sai ya ankarar da ita. Sai ta ji kunya. Ta sanya hannunta ta rufe kyakkyawar fuskar nan tata da za ta yi jawur cike da kunya. Wasu lokutan kuma haka za ta ɗaga baki cikin siririyar muryar nan tata ta ce, "Kai yaya." Tana mai buga ƙafa a ƙasa cike da shagwaɓar dai. Ya samu kanshi da murmushi yana girgiza kai. Can ƙasan zuciyar shi wani abu yana yi mishi zafi da zugi. Ba ƙaramin kewarta yake yi ba. Ita kuwa gogar ta yi zaton shagwaɓar ta ce ta burge shi yake yi mata wannan murmushin mai haske, sai ta ƙara ƙaimi wajen yin wata shagwaɓar. Abbas dariya take tuƙo shi, yana so ya ce mata ta yi haƙuri ta daina, yana tsoron abin da zai biyo baya, don haka ya kalle ta ta yi ya ƙyale ta ta yi magana. Ta sassauto daga fushin da take yi, tun abin yana burge shi har ta fara ba shi haushi. A ranar dai ya tabbatar da cewa komai iyawa ne, idan baka iya ba kuma abu ba a jininka yake ba, to akwai matsala. Ita kanta sauyin yanayin shi da ta gani ya sa ta saduda. Daga tun yana lallashinta yana ba ta haƙuri har ya daina, ya sanya ta a gaba yana kallo kamar wata talabijin. Kallon kuma da yake ba ta ba irin na ƙauna ɗin nan da burgewa ba ne. A'a, mai nuna alamun gundura da gajiya ne, don haka ta sassauto a karon kanta ta fara jan shi da hira. Sai can da ya kusa tafiya yake ba ta labarin ranar Laraba zai koma Kano wajen aikin shi. Nan da nan kuwa ta haɗe fuska kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Ta ce, "Ban gane ba, ya za ka zo ka canza magana bayan mun gama ajiye zance da kai a can cewa za ka ɗauki hutu?" Ya ji abin wani bambara-ƙwai, yanayin tone ɗinta kamar wata uwa wadda ɗanta ya yi mata wani alƙawari mai mahimmanci ya kuma ƙi cikawa. Ya ɗaure rashin jin daɗin da ya ji, duk da cewa yana so matuƙa ya nuna mata matsayinta. He really do. Sai dai wasu lokutan yakan ji shi kamar wanda ake riƙewa. Duk wani ɓangaren magana tashi ya kasa tsawatar mata. Ya ce, "Tunani na yi na ga babu wata ma'ana a hakan. Idan na zauna a nan ɗin, aikin me zan yi? Can kuwa ina aikina. Ina kuma haɗuwa da mutane in kuma shiga cikinsu. Mama ma ba abin da take kenan." Sai ta ƙara haɗe fuska har da wani yatsuna ta. Ta tsani ta ji ya ambaci sunan matar nan da shegiyar ɗiyarta Hajjo idan suna tare. Amma hakan yana nema ya zame mata kamar da wuya. Bai taɓa zuwa wajenta ya tafi bai ambaci sunan ɗaya daga cikin mutanen nan ba. Mama kamar wata idol ɗin shi haka ya ɗauke ta. Ita ce mutum mai mahimmanci a wurin shi, wadda yawancin zancen shi za ka ji sai ya sanya nata a matsayin reference. Hajjo kuwa duk wanda ya zauna da shi na mintuna kaɗan zai fahimci tsantsar ƙauna da so da yake yi mata. Magana kaɗan za ka ji ya jefo ta, "Angel ɗina, angel ɗina kaza, Hajjo na kaza." Duk kuma yadda ta so ta hana shi yin hakan, abin ya gagare ta. Ta kuma yi haƙuri, amma duk haƙurin nata ba a gani ne. Da za a hana shi zuwa a wajenta, gaskiya ba za ta sabu ba. Ba za ta saɓu ba. Ta ce, "Gaskiya ban yarda ba. Ita dama wannan matar ta cika zaƙewa da shiga cikin maganar da ba tata ba. Yanzu mu gama magana rimi-rimi da kai, amma sai da aka san yadda aka yi aka canza maka ra'ayi. To wallahi sai dai ka san yadda za ka yi, don ba zan taɓa yarda da wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka ba. Zama kana nan tare da ni daram Babu inda za ka je. In ma wani abu aka jiƙa aka baka don a raba ni da kai, to wallahi ƙaryar mutum ta sha ƙarya. Ranshi ya ɓaci iya ɓaci, bai taɓa ganin wanda ya ɗaga baki ya nufi mama da magana mara daɗi kamar wadda Sauda ɗin ta yi yanzu ba. Baya tunanin kuma ko uwar da ta haife shi za ta iya yin magana makamanciyar wannan ya ƙyale ta ba tare da ya nuna mata hakan ba daidai ba ne. Mace mai kyawun hali da na zuciya kamar mama ba ta cancanci irin wannan daga kowa ba. Shi ma sai ya haɗe tashi fuskar ya ce mata, a'a, kada ki kai nan Sauda. Idan za mu yi magana mu yi tsakanina ni da ke kaɗai. Kada ki kuskura ki ƙara sako mahaifiyata a ciki. Nan da nan ta shaƙa ta fara hura hanci tana tada jijiyar wuya. Idan na ƙi fa, ta ce, idan na ƙi dainawa fa, ba a isa ba fa, ehe. Ba zai yiwu ana take min haƙƙi ba, in kuma ƙi daga baki in furta ba, saboda bani da zuciya ne komai. Idan tun yanzu ta fara zuge ka tana hure maka kunne, ina ga mu yi aure, haka za ta yi, ina ga mun yi aure, ina ga mun yi aure, haka za ta yi ta juya mu da aurenmu a hannunta. Ya ce, Sauda, ina mai gargaɗin ki kada ki kuskura ko da wasa ki ce za ki ɗaga baki ki zagar min uwa fa. Ta wani kalle shi a karkace. Daɗinta ma mun san asalin balbela. Da sai ta yaudare mu ta ce daga ƙasar Masar take. Kuma tun kafin a haifi uwar mai sabulu balbela take da farinta. A garin Daura waye bai san da cewa Halima ba ita ta tsuguna ta haife ka ba balle a ce. Ya yi saurin tare bakinta ya ce, to ko wadda ta tsuguna ta haife ni ba zan sanya mata ido tana zagar min uwa ba, don haka ki kiyaye bakinki. Maimakon ta saduda sai ta ma ƙara harzuƙa. Suka fara musayar yawu ita da shi, tana yi yana yi kamar wani abokin wasanta. Harzuƙa iya harzuƙa Abbas ya yi. Daga ƙarshe da ya gaji ya fita ya buɗe mata murfin mota ya ce mata ta fitar mishi daga cikin mota. Ta kalle shi cike da mamaki. Da gaske Abbas ne yake ɗaga baki ya ce mata ta fitar mishi daga mota? Ta galla mishi harara ta ce, Abbas, wallahi baka isa ka wulaƙanta ni akan abin da bai taka kara ya karya ba. Motar ka ɗin banza har zaka wani ce in fitar maka daga ciki? To zan fitar ɗin, sai dai ka sani wallahi summa tallahi sai ka yi da na sanin wulaƙancin da ka yi min na yau. Za ka gani. Ta warci gyalenta da ta cire wajen masifa ta fita daga cikin motar fu. Abbas ya bi ta da ba zan ga komai ba sai alkhairi. Ya shiga motar shi ya ja. Sai da ya hau kan titi sannan ya lura da kaza gashin inji da lemo da ya tsaya a hanya ya sai mata. Ya ja wani ɗan tsaki ranshi yana mishi wata irin suya kamar ana gasawa. Wai ma wani irin tsautsayi ne ya kai shi wajen Sauda ne? Shi bai ma so yana yin wannan tunanin saboda yadda kanshi yake juyawa. Ya ƙara kallon ledar kazar, da alama babu rabon Sauda a cikin kazar nan yau. Allah ya tsaga rabon na su mama ne. Yana yin fakin ɗin motar shi ya ji alamun shigowar saƙon Sauda cikin wayar shi ya duba. Cewa ta yi, ka yi haƙuri masoyina a kan maganganun da na yi maka ɗazu. Raina ne ya ɓaci na kuma amince a kan ka tafi bakin aikinka. Saboda ni ma ba zan ji daɗi a ce kana nan kuma aikinka yana kan siraɗi ba. Amma za ka dinga zuwar min weekend ko? Maimakon saƙon ya sanyar mishi da rai sai ma ya ƙara dugurguza mishi zuciyar da wani salon baƙin ciki da takaici na daban. Ya kashe wayar da jefa cikin aljihu. Ledar da lemo ya ɗauka ya shiga cikin gida. Su mama na zaune a tsakar gida akan tabarma suna hira. Ya yi zaton ma zai samu baba a gidan tunda yawancin ranaku irin wannan yakan je gidan. Sai ya ga bai je ba, ya kula tunda ya je gidan bai ga ya je ba. Baya kuma tunanin suna waya da su mama ko wani abu. Ya zauna a gefen Rabi suna gaisawa, ya miƙa mata ledar. Tashi ta yi ta ɗauko faranti da kofuna ta zuba musu. Komawa ta yi ta ɗauko farfesun kifin da ya sayo musu ɗazu ta ajiye mishi. Mama nata wayar har ya fara cin abinci.
Daga ƙarshe ma dai tashi ta yi ta shige ɗaki. Yana jiyo muryarta tana tashi. Bayan ya gama cin abincin ya sha rubutun da Rabi ɗin ta bashi, sai ya musu sai da safe ya koma ɗakin shi. Sai zuwa can mama ta fito, rai a ɓace ƙwarai. Rabi ta bi ta da kallo cikin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.